Ni ban jaye takarana ba. Wanda ya biya miliyan 20 kuɗin siyan fom, sai ya kasa biyan 288,000. Kuma na biya, ina da shaidu na biya, kuma an yanka min receipt an bani. To ka ji ni ƙorafi na on personal ground. Lauya na ya rubuta ma national chairman party ƙorafi na with the attached receipt na cewa na biya wa'innan kuɗaɗen. Because abu na farko, duk abin da zai ɓata min suna ni ba zan yarda da shi ba. Demokraɗiyya ake yi. Tun farko sai a ce kada wanda ya siya fom, kada wanda ya fito takarar wani abu. Amma ya za a bari? Muna da kishin al'ummarmu, muna ganin me ke zuwa ya dawo, kuma muna ganin cewa muna iya contributing mu taimaka ma shugaban ƙasa a ga an yi maganin wannan matsala. Mun fito mun nuna ra'ayinmu, mun cire dukiyarmu da lokacinmu da na magoya bayanmu, mun saya, mun yi duk abin da ya kamata a yi, mun yi submitting. To ya shugaban ƙasa da ni wanda na san Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ya yarda demokraɗiyya 100%, ya zai zo ya ma mutanen Zamfara wannan cin fuska? Na yi tafiya na zo Abuja, daga Abuja na taso zan shigo Gusau, ina da rally a nan Zamfara. Cikin dare kawai sai aka ce min na ga list ɗin da ke circulating ranar Asabar wajen ƙarfe 12 ko ƙarfe 1 na dare. Kawai sai ai ga abin da ke faruwa, APC ta fitar da screening list cewa ba a yi clearing ɗinka ba. Dalilin da aka ba da na rashin clearing ɗinka cewa babu evidence na payment for the party dues na 120 members da suka yi endorsing ɗinka ka yi takarar senate. To sai na ɗauki abun kaman wasa, kaman makaranta ne ko wani abu. In ka san lallai an kama ka da laifi, to ka san ka yi laifi, sai ka firgita. To amma wannan ba wani na tura ba, ni na biya da kaina, da wayana na yi bank transfer, na yi generating receipt, na ba su receipt ɗin nan, aka je gabana aka rubuta receipt na APC aka bani two types ma. Akwai wanda na biya 288,000 for 120 persons, sai kuma akwai wanda na biya 9,600, shi ma sun rubuta mashi dues, ban san ko na meye ba. To sai na ga maybe wannan kaman social media rumour ne. So irin later yanda ake damuna ana amma inda na fara firgita, sai na yi tunanin, a'a, tuntuni me yasa ba a yi releasing result ɗin nan ba? Yanzu ina da primary election within 48 hours, kuma abun nan ya zo ya faɗa a weekend. To me suke son mutum ya yi? Lahadi ba aiki, kuma Lahadin nan na kashe kuɗi sosai, na yi arranging zan zo zan yi rally a nan Zamfara Central. To me zan yi? In na ce kuma ina neman electorate, ina neman vote, ya kamata in zo in san ma committees ɗina masu arranging ɗin election ɗina menene ake gudanarwa, me ke faruwa ne.
Tuntuɓa kenan.
Eh.
To in na bar su na ce na koma Abuja, wa zai mun wannan aikin da ke nan gida? In na ƙi zuwa Abuja na zo, wa zai je mun appeal committee ran Monday? Sai na fara making contact. Is it possible in tura wasu da original document su yi showing cewa ga? Aka ce ai in dai appeal ne, I have to appear in person. Na ce to fa.
Menene matsayarka akan wannan takaddama da ake? Ka jaye takararka ne ko kuwa kana kan bakanka na takararka?
A'a, ni ban jaye takarana ba. Abu na farko, kuskuren da aka mun, ina neman a gyara shi. Lauyana ya rubuta ma national chairman party ƙorafina with the attached receipt na cewa na biya wa'innan kuɗaɗen. Because abu na farko, duk abin da zai ɓata min suna, ni ba zan yarda da shi ba. Kuma kowa ke neman ya taɓa min mutunci, ya taɓa min daraja, to sai dai mu zuba ta da ni da shi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.